Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. A game da matsala na asma wanda a yanzu muna so mu yi bayanin alamominta, wanda yake a wannan lokacin asma ko pneumonia, ciwon yana farawa daga mataki na farko ne, idan ba a ɗau mataki ba har ya kai matakin ƙarshe. Kamar yadda na gaya muku, ana iya haifan yaro da wannan ciwon, sakamakon idan mahaifiyarsa tana yawan amfani da ruwan sanyi, tana yawan shiga air conditioner da sauransu, mota AC, gida AC, kuma ga shan ruwan sanyi, to lallai za a haifi yaro da majina mai yawa a ƙirji, ƙarshe ya zaman masa pneumonia, sannan kuma ya zaman masa asma. Kaman wasu in suna da ciki suna da wannan ɗabi'an na shan ruwan sanyin. Wanda yake alaman wannan ciwon, kamar yadda na gaya muku, akwai riƙewan lumfashi, sannan ka dinga jin majina, wani abu yana ƙara harrrr a cikin ƙirjinka, musamman idan ka kwanta ko kana tafiya, sheɗa da ƙyar za ka na yi. Yakan kawo jiki ya ɗau zafi saboda babu wadatacciyan iska da take shiga zuwa huhunka, ya dinga toshewa. Wannan ciwo dai bai son iska, bai son sanyi. A wannan lokaci ana so masu wannan ciwo pneumonia ko asma su dinga sa face mask. Daga cikin manyan alamansa, kamar yadda nake gaya muku, akwai yawan majina akai akai, yawan mura kai, sorry, yawan mura akai akai, kuma da ka yi wannan muran sai ta sauka zuwa ƙirji, sai ta samar da attack, sai ta toshe hanyar lumfashinka. Wannan shi ne mataki na farko, pneumonia. Idan ba a ɗau mataki ba kuma ya zama chronic asthma, ya zamana ko da yaushe mutum, wani ma sai ya shekara ko da yaushe wannan majinan akan attack yake, sai yana amfani da inhaler. Wanda yake na ba da fa'ida ta man shanu, har yanzu dai akwai wata fa'ida da kuma taimakon gaggawa idan lumfashin, idan mutum bai da ulcer, ana samun tsamiya kaman siri 3, ruwa kaman kofi 1, sai albasa kaman madaidaiciya, sai a dafa su, sannan mai wannan ciwon ya sha kaman lokuta guda uku, shi ma ana samun sauƙin wannan majinan. Sannan akwai magani da muke badawa wanda za a yi wata 3, ko da ta kai chronic, ta zama asma, wanda mun tsara shi, in dai za ka sha shi wata 3, da izinin Allah, Allah zai warkar da kai wannan ciwo mai hatsarin gaske. Domin ciwo ne mai matuƙar wahala, ni nan na fama da shi shekara 20 da suka wuce, tun ina ƙarami na tashi da shi, sai da na shekara kusan 18 da wannan ciwo. Sai da na tsinci kaina a gidan magani, Allah ya bani magani na warkar, shi yasa har gobe ina tausaya masu wannan ciwo. Domin idan ya tashi lokaci zuwa lokaci za ka ji lumfashi da ƙyar, ka ji rayuwarka kamar za ta ƙare. So wannan ya sa ga nambar wayarmu 070625214, ma'ana 07062705214. Duk inda kuke a faɗin duniya, Malam Abubakar zan iya aika muku magani. Jama'a, assalamu alaikum, a ci gaba da bibiyan mu domin ku dinga ba mu ƙwarin gwiwa, kuna sharing, kuna liking, sannan kuna tambayoyinku. Insha Allahu duk lokacin da muka samu lokaci kuma za mu amsa tambayoyinku, ‘yan uwa. Jama'a, assalamu alaikum.